Ai ni uba ne, bana rigima. In ko ka ja da ni, to ka ja fitina, dan ko matasa suna ta yin jira mai taɓa ni domin su masa duka. Kai, in Allah yana son ka, to uban kowa ma ya ƙi ka, sai ka ci gaba kuma sai sun ganka wurin da komai sai da shawaran ka. Ni ne uban su duka, sun ganni suna yi ta firgita. Kai, ni ne uban su duka, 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 duka. Ni ne uban su duka, sun ganni suna ta makarkata. Kuna magana da naku Hamdi Malam. Ni dai mawaƙi ne na hip hop, ina afrobeat, ina amapiano da sauransu.
Sai ku biyo mu domin jin irin yadda hirar za ta kasance da gwanin namu a cikin shirin gwanayenmu a kan tashar tamu ta Nazari TV, tare da Hamdi Malam mawaƙi, takaitaccen tarihin shi da kuma abin da ya shahi aikin shi na waƙa.
Na fara waƙa a 2007, a lokacin ina an tura ni almajirci. To Allah da ikon shi dai, a lokacin na haɗu da wasu abokanai, ko in ce yayuna, waɗanda suka sa na yaba da abun har na fara rubutu. Kenan a lokacin, a murya dai, muryar Zinder, lokacin na fara rubutu, kuma lokacin na sadu da wayannan mutanen cikin concours interscolaire, har na fara. Abun da ya birge ni, ko in ce abun da ya ja hankali na, mawaƙanmu na dauri waɗanda suka fara duk abun da ya ƙumshi music na hip hop da sauransu, kamar su Lakalkanai, kamar su BSB a Zinder, kamar group Dewa, su Wasuwang da sauransu. Ina saurare lokaci zuwa lokaci, sannan ina jin faɗakarwar da suke ma mutane, da suke ma al'umma, jan hankalin da suke ma mutane. To ni dai tun ina yaro, akwai lokutan da in na saurari waƙa, zan ji kamar zan iya cin gyaran mutum. Zan ji wani lokaci kamar nan inda kaza aka ce abun zai yi badawa, ko kuma nan inda haka salon haka mutum ya yi zai yi badawa. To haka na riski waƙa, haka na riski waƙa ga rayuwata, kuma har na fara ji zan iya rubutawa, har na fara rubutu da sauransu. In ce daga 2015, 2014, 2015 da na fara enregistrement zuwa yau, ina da aƙalla waƙoƙi sun kai 80 da na enregistré. Ko in ce ma fiye da haka nan, saboda akwai collaboration da yawa waɗanda ba su wuto ba da sauransu. Sannan saman kasuwa ina da album na farko da na saki wanda na sa ma laƙanin Allah Na Ce. Ina da EP na biyu da na saki wanda ake ce ma Tauraro. Sannan ina da waƙoƙi da yawa da na yi da collaboration da yawa da na yi da artist na nan Niger da ma na ƙetare. Sannan akwai waƙoƙi waɗanda ba su wuto ba, yanzu haka ina kan album ɗina na biyu. To, waƙar da ta sa mutane suka san ni, ta sa mutane suka bi ni, zan ce ita ce Ubansu Duka. Ubansu Duka kuma na yi ta ne irin waƙoƙin nan ne na ego trip, kamar ka gwada isa, ka gwada kai ma ka kai. To na yi ta da yarinta, sannan abun ya yi shoken mutane saboda ya sa mutane da dama sun nemi su san wane ne wannan, ina ya huto. To irin abubuwan da suka sa na samu nasara kenan a lokacin da na fara. To sannan daga baya akwai waƙoƙi da dama da suka zo wanda suka sa na samu karɓuwa, wanda suka sa na samu alkhairai. To ita wannan waƙa da na yi ma laƙanin Ubansu Duka, na yi ta ne lokacin kusan in ce kowa yana affirmation, yana gwada shi ne. Kenan abu guda da zai iya bani ƙwarin gwiwa ko abu guda da zai iya sa a ganni, sai ni ma in huto da wani salo wanda zai sa mutane hankalinsu ya dawo gare ni. To shi ya sa na ba da laƙanin Ubansu Duka. Amma ko cikinta akwai maganganu na faɗakarwa, sai dai na fahimci a term na communication akwai wasu maganganu wanda in ka faɗe su za su sa mutane hankalinsu ya dawo gare ka. Kamar yanzu ka shigo cikin mutane lokaci guda, Ka yi kabbara ko kuma ka shigo cikin mutane lokaci guda ka yi zagi. Akwai abubuwa da dama irin makamantan haka wanda za su sa nan take ka ga hankalin mutane ya juya kanka. To da irin wannan salon ne na zo saboda in ja hankalin mutane. To gaskiya mun gode Allah, wannan waƙa ta samu karɓuwa kuma ta sa an samu. Dan daga nan Yamai har zuwa Diffa, mutane sun yaba kuma mun samu retour da yawa. A halin yanzu dai waƙa ta kai ni ƙasashe kamar su Namibia, kamar su Burkina Faso, kamar su Cote d'Ivoire, Benin, Togo, Nigeria da makamantansu. To gaskiya an yi gwagwarmaya saboda ni dai ɗan gidan malamai ne, ɗan gidan almajirai ne. Iyayena ba su so ba da farko. Gaskiya na samu matsaloli da dama saboda ina da ƙarancin shekaru. Akwai abubuwa da dama wanda ban iya in ja ko kuma in nuna ma yanayin yadda nake son abun ko yanayin yadda zan iya in riske abun ko kuma in ci gaba cikin abun. Allah da ikon shi da ke mutane ne sun yi karatu kenan suna iya fahimta da ƙaddara ta rigayi hwata. Duk abun da Allah ya ƙaddara bawa sai ya yi, sai ya yi. Wani tsumi ko dabara ba ta iya hana mutum ya yi. Kenan to abun da ya sa dai na samu sauƙi cikin tahiyya har ya kai inda yau Allah da ikon shi na zama mawaƙi, ina tare da mawaƙa. Daga cikin waƙoƙina gaskiya ba zan iya cewa ga bakandamiya ba saboda dukansu suna burge ni, ni na rubuta kuma ni na rera kenan. Ban iya ce maka ga waƙa guda wadda take burge ni, amma akwai wata waƙa da na yi ta kwanciyar hankali da na ba laƙanin Peace. Ita waƙa ce wadda tana burge ni kuma sosai mutane sun yaba da ita. Lokacin da basirar waƙa take zo mini kamar lokutan da na tashi daga barci. Mawaƙan da na fi ma'amala da su akwai Jonel, akwai Fiaxi, akwai Ali Master, Jazz One da kuma sauransu, suna da yawa. A cikin salo na mawaƙa ba ni da salon da nake koyo, amma akwai salon da ke birge ni. Alal misali kamar salon Idi Sarki, kamar salon Yasdi Mai Waƙa, kamar salon Danke Danke, to da sauransu, akwai da yawa. A cikin dai wannan sana'a, ƙalubale na farko shine duk abun da za ka yi da kanka wanda ba ka da tallafin wani, dole ne ka samu ƙalubale a ciki. Sannan mu muna cikin gari wanda hatta da abokanan da kake tare da su ba lallai ba ne su baka ƙwarin gwiwa. Sannan za ka ga mutum kai ne za ka yi kana waƙa, sannan kai ne za ka koma kana manajan kanka ko kuma kana neman ka saida waƙoƙinka da sauransu. Kenan dole ne irin wannan abubuwan su zama maka su kawo maka cikas cikin cigabanka. Alhamdulillahi, ni dai cikin wannan sana'a na samu nasarori da dama. Dan a 2019 zuwa 2020 na zama lauréat na concours panafricain da ya haɗa ƙasashe da dama, wanda Plan International West and Central Africa suka yi organiser. Sannan bayan wannan akwai 2023 na ci appel à projet da ACF suka yi organiser. Sannan bayan waɗannan na yi aiki da ONG ONG da dama waɗanda suka bani tallafi, suka bani ƙwarin gwiwa cikin tahiyyata, kamar su ONG Gwani da sauransu. Yaushe zan yi aure? Amsar da nake ba su shine ina jiran lokaci.
To a gaskiya ni dai a rayuwa ba ni da irin abun da zai ɓata mini rai har ma ya hana ni jin daɗi da walwala, saboda duk abun da zai zo zan yi ƙoƙarin in maida shi ba komi ba, in ci gaba da rayuwa. Abun da ke faranta mini rai shine in samu ziyara 'yan uwana ko in ziyarci 'yan uwana. Abincin da na fi so shine tuwon shinkafa da miyar kuka. Daga cikin abubuwan sha zan ce hura.
Yawa masu kallon mu da sauran mu, da fatan wannan tattauna da muka yi tare da Hamdi Malam ta ƙayatar da ku. Sai ku biyo mu a cikin wani shiri na gaba inda za mu tattauna tare da wani mawaƙi insha Allah. Kar ku manta ku dinga kasance tare da tashar Nazari TV akan Facebook da TikTok da kuma a YouTube. Kuma kar ku manta ku dinga yi muna abu ne domin samun shirye-shirye na gaba wanda za su zo muku akan tashar Nazari TV. Nazari TV, hasken al'umma.
قليني وجيراتي نيام وجفلي كالمزاني بمغرما أنزم در اللفظ في ذكر وصفي فأعصم بوصف البار درا منزما. Bani da kowa, ƙaunanka ni shine a raina, ni ba.